Sosai ma kuwa. Bayani ne akan karas. Tabbas tunda an yi tambaya a kai, zan ƙara haske a kai. Karas yana ɗaya daga cikin itatuwa wanda suke ba da gudummawa, musamman abin da ya shafi gurare masu ruwa. Gurare wadda suke ajiye ruwa a jikin mutum. Idan aka ce guraren da suke ajiye ruwa a jikin mutum suna da yawa. Mafitsara mara tana aje ruwa. Karas yana da ba da gudummawa a wannan gurin. Cikinka, ko in ce uwar hanjinka, yana tara ruwa. Domin in ka sha ruwa, akwai wanda yake tsayawa a jikinka wanda zai ba da amfani a jikin jikin. Akwai kuma wanda ya gama amfani, ba abin da yake so, zai fita ne. Sai kuma wanda shi cututtukan da ke jikinka zai tattaro ya haɗu da wancan sai su fita. To karas yana ba da gudummawa a waɗannan gurare. Uwa uba, karas yana ɗaya daga cikin abin da yake taimaka ma ido wajen ƙara hasken ido da ciwon ido da ƙaiƙayin ido da kwantsar ido. Kai idonka idan ja yake yi ko yana brown ko in ya tashi ka gan shi wani iri. Riƙa cin karas kullum da safe kafin ka ci komai. Kafin me? Ka ci komai. Ka ci karas ko da ƙwara ɗaya ne. Kana gama cin karas ka sha ruwa. Za ka ga yadda idanuwanka za su yi. Za ki ga yadda idanuwanki za su yi. Za ki ga yadda haƙoranki za su yi. Za ka ga yadda haƙoranka za su yi. Karas yana ɗaya daga cikin abin da yake taimakawa wajen fitar da riƙaƙƙen sanyi da ya daɗe a jikin maran mutum. Wanda a hankali a hankali zai riƙa zaizayarsa. Kana fitsarar da wannan riƙaƙƙen sanyi ko kina fitsarar da wannan riƙaƙƙen sanyi. Karas ga mace mai juna biyu kamar wata milo ne. Idan mace tana da juna biyu, ciki ya zamanto ya kai wata 6 zuwa 7, ki riƙa mu'amala kina cin karas. Za ki ga yadda in Allah ya yarda za ki haihu yarinyarki ko yaronki cikin ƙoshin lafiya da hasken fata. Wannan sanyi da ake haifo yara da shi, karas ɗin in Allah ya yarda zai wanke shi. Tambaya ce a taƙaice aka yi domin wani bawan Allah a nan Saudiyya a ɗakin da muke ya ga kullum da asuba ko irin ƙarfe 2n dare zai ga na ɗauko karas na ci na sha ruwa. Shi ne ya tambaya. To kun san mu Allah Subhanahu wa ta'ala ya aje mu ne domin ku. Abin da ya sa na faɗi haka, duk wani abu da zai amfani ɗan adam in Allah ya yarda in dai mun sani za mu faɗa. To na taɓa yin bidiyo ya kai shekara 3 ko 2 a kan karas. To sai ƙara mun ƙwarin gwiwa da na yi masa bayani na ga ya kamata a ɗora shi. Ga ya nan a Saudiyya ana sai da shi ko'ina. Ku 'yan Saudiyya da ku baƙi, musamman wanda yake da sanyi, ina jaddadawa, ka ci karas ka sha ruwan zamzam, ka je ka yi fitsari da Allah ka gaya. Na ce ka ci karas ka sha ruwan zamzam. Da Allah ka aje min abin da ka gani a comment section ko ki gaya min abin da kika gani. Wannan shine kaɗan daga cikin bayanin karas. Allah Ubangiji ya sa mun shigo goma ta ƙarshe lafiya. Allah muna roƙon muna cikin ‘yantattun bayi da za a ‘yanta a cikin wannan goma ta ƙarshe. Allah ka azurta mu da ganin Lailatul Qadari a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ya mana albarka.